Yanzu yau a kowane gari ana buƙatar Sardauna, Sardaunan kuma da ya wuce wancan guda ɗaya ne a lokacin sa haka yayi. A kowane gari ana buƙatar Abubakar Tafawa Balewa, shi wancan wanda ya wuce guda ɗaya ne. Je gidan tarihi a Bauchi ka ga mai ya bari, hula dan kwara kube guda ɗaya da wani katon agogo kwameme wanda ka jefe shi da dutse ma ba zai fashe ba, da kuma wani katon rediyo na jin labarai da safe. Shine kayan gadonsa. Iyalinsa ma gwamnatin tarayya ta zo su gina musu gida daga baya, ba bai bar musu gida ba, ya riƙe Najeriya, bai bar musu gidan da za su zauna ba. To amma yau abin da ake buƙata a samu kuɗi a cashe, idan an kirawo maroki ana biki a yi masa hadiri na nerori. To wannan shine kuma abin da muke neman yardan Allah da shi. Ana biki gidan Alhaji wane, ana biki gidan honorable wane, ana biki gidan minista wane, commissioner wane, duk haka ake yi. Wallahi tallahi wannan shi ke jawo mana fushin Allah, kuma shi ke cire albarka a cikin dukkan harkokinmu, shi ke cire albarka a cikin dukkan rayuwarmu. Ba mu makara ba idan mun gane kuskuren mu mun tuba zuwa ga Allah, amma za mu makara idan har muka ɗauka cewa irin wannan wa'azin ƙauyenci ne, gidadanci ne. To wannan ita ce hakikanin makara. Ya Ubangiji ka ba mu ikon tuba, ya Ubangiji ka yafe mana kurakuran mu, ya Ubangiji ka samu fi ƙarfin zukatan mu, mu fi ƙarfin matan mu da ƴaƴan mu da ƙannan mu da yayyen mu.